Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, ya kaddamar da rundunar tsaron dazuzzuka ta jihar Kaduna, wato Kaduna Forest Guard, a wani mataki da gwamnatin jihar ta ce ta yi haka ne don ƙara ƙarfafa tsaro da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Today, we celebrate the emergence of a specialized security capability that will complement the invaluable work of our armed forces and other security agencies. In an era where security challenges continue to evolve in complexity and sophistication, our response must be equally adaptive, coordinated, and forward-looking. The Armed Forest Guards represent that strategic response.
Yayin kaddamar da rundunar, Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa samar da jami'an tsaron dazuzzukan na daga cikin dabarun gwamnatinsa na jihar domin tallafawa hukumomin tsaro wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da sauran laifuka da ake aikatawa a cikin dazuzzukan. Gwamnan ya ce dazuzzuka sun kasance wuraren da masu aikata laifuka ke fakewa, don haka samar da wannan runduna zai taimaka matuƙa gaya wajen tabbatar da tsaro, dawo da zaman lafiya da kuma baiwa al'umma damar ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Gwamnan ya kuma jaddada cewa jami'an rundunar tsaron dazuzzukan za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa babu wani yanki na jihar Kaduna da zai ci gaba da zama mafakar masu aikata laifuka. Ya kuma yi kira ga al'umman jihar da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar basu sahihan bayanai a kan lokaci, yana mai cewa tsaro alhaki ne na kowa da kowa. Kaddamar da rundunar tsaron dai ta dazuzzuka na daga cikin matakan da gwamnatin jihar Kaduna ke ɗauka domin ƙarfafa tsarin tsaro tare da magance ƙalubalen rashin tsaro a ɗaukacin faɗin jihar Kaduna baki ɗaya.
The beneficiaries of this training are expected to go back to their respective communities and establish a first-line community resilience to resist every invading enemy of the state within their community as first responders before the arrival of various security agencies in the area. Permit me at this juncture to salute the instructors for this 2 months training that we have demonstrated something that we have accepted it, and His Excellency has applauded you from his response, and we have also applauded you that you have tried. So the instructors, I say kudos to all of you for the job well done. Then for the beneficiaries of the training, much is expected of you. As you graduate today, the Office of the National Security Advisor, in conjunction with the Ministry of Environment, have concluded arrangements for the commencement payment of your salaries and other emoluments. There won't be any gap. I repeat, there won't be any gap from the time of your graduation to the time of your deployment. It is going to be immediate. So put on your mind that they are going to contribute immensely to the peace and security of Kaduna State.
Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.